To yawanci mai wannan matsala na ma'askin dare za a rabu da matsalar in Allah ya yarda. Ana amfani da man kaɗanya ko man alayya, duk wanda aka samu a ciki zai yi. Sannan sai man kwakwa, sannan sai man riɗi, sannan sai man habbatus sauda, sannan sai man hulba. Waɗannan mayuka guda biyar ko shida ke za ki zo ki haɗa su, sai ki ɗan samu lalle kaɗan garin sai ki zuba a ciki. In kika zuba su a ciki, ana buƙatar za ki masa waɗannan ayatul ruqya a ciki. In ya kasance kenan ana maganar ma'askin dare ne, to su zaki wannan. Ko da yake ce take da irin matsala, yawanci ka sa akwai irin yaran da zaga Allah ya yi musu gashi, amma da zarar sun shiga hannu, wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka, daga nan sai gashin ya lalace, sai ka ga munin ta ya bayyana. To akan musu waɗannan ayoyi. Farko da kanki zaki zo ki alwala, sai ki karanta Fatiha, sannan sai ki karanta Bakara aya 1 zuwa aya ta 5, sannan sai ki karanta aya ta 255 a cikin suratul Baqara ɗin, sai ki tofa a ciki, ita ce ayatul kursi. Sannan sai ki karanta ƙarshen suratul Baqara, sannan sai ki karanta aya ta 81 a cikin suratul Yunus, aya 81 zuwa 82, 83 a cikin suratul Yunus. Sannan sai ki karanta 1 zuwa ta 10 a suratul Saffat. Sannan sai ki karanta suratul Jinnu gaba ɗayanta. Sannan sai ki karanta suratul Mulk. Sannan sai Zulzilat ita ma gaba ɗayanta, sai suratul Kafirun, sai Ikhlas, sai Falaki, sai Nasi. Kawai sai ki tofa, ki juya wa'annan man. Kafin nan sai ki samu fitsarin raƙumin ki mai kyau. Kawai shi in kin tashi fitsarin raƙumin zaki shafa shi akan naki ne, sai ya bushe tukuna sai ki ɗauko wannan man sai ki shafa. Kin jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. In ma wani abu ne akan na ƙuraje ko wani ciwo, zai kashe shi ko kwarkwata. Sannan abu na biyu kuma zai tsiro da gashin. In ma jinnu ne, to kanki ya fi ƙarfin su in Allah ya yarda. Daga ran da kika yi wannan, kanki ya fi ƙarfin aljini. Sannan maganar wai a ɗauki yarinya ta ce ga wannan akwai gashi, bakin mutane ya kama ta, daga ran da kika yi wannan, yarki kika yi ta ko ina, kowa ya ɗauke ta, duk abin da zai ce ya ce, Ubangiji zai tsare miki ita, ya tsare miki rayuwarta, ya tsare miki mutuncinta. A je a dawo ba za ki samu wannan matsalar ba kai in Allah ya yarda. Ka san akwai wanzamin dare, akwai ma'askin dare, akwai mai ƙona gidan dare, shine harƙul jinnu. Harƙul jinnu shi kawai za ga ba wani abu na kawai ɗaki ya kama da wuta. Eh, duka addu'a yawanci duk iri ɗaya ne, sai dai bambancin su, wancan akwai addu'ar da ake yi na gida wanda Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo ta a cikin littafinsa Alwabil Sayyib min Kalami Tayyib, wadda ake yayyafawa a cikin gida. Idan ya kasance gida akwai sariƙul jinnu ko kuma gida akwai shi wannan jinnu mai sa wutan, to wannan addu'a wanda Ibn Qayyim ya kawo shi ake yi a bi kowanne kusurwa a cikin gidan banda cikin bayi, ana yayyafawa sai an yi kwana 3. In aka yi kwana 3 ana yayyafawa, sannan sai a zo a ita wa'annan addu'ar da muka kawo, sai a ba mai matsalar, sai ya zuba a cikin man shafawarsa da zake amfani da shi, sai ya rinka shafawa. Wanda muka kawo sai mu wannan addu'a ita za a kuma yi a cikin ruwa, a sa magarya a ciki da za'afaran, ya rinka shan ruwa. So da yardar Allah, matsalar jinnu ko mai yanyanka jiki wanda ake cewa matsagin dare, in Allah yadda aka yi wannan, an rabu da wannan matsalar gaba ɗaya.